Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Libya. Sakamakon irin abubuwan da suke faruwa a halin yanzu tsakanin mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma mutanen ƙasar Libya. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za mu kawo muku cikakken bayani akan gaskiyar magana akan halin da mutanen cikin ƙasar Nijar suke ciki a cikin ƙasar ta Libya. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun bayyana cewa tabbas mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar suna cikin wani hali a cikin ƙasar ta Libya, wanda a yanzu haka, mai sauraro, ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin za ka ji gaskiyar magana akan wannan lamari. Wai shin da gaske ne mutane da yawa suna cikin wani hali a cikin ƙasar ta Libya, ko kuma kawai dai mutane ne suke yawan faɗa, sakamakon yadda a yanzu haka labarin yake ta yawo a kafofin sada zumunta? Ku biyo mu har ƙarshen wannan rahoto domin ku ji cikakken bayani akan wannan al'amari. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su dangane da al'amuran da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Libya. Sakamakon yadda a yanzu haka mutane da yawa suke ganin cewa tabbas ya kamata a kawo ɗauki akan irin abubuwan da suke faruwa a halin yanzu da mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar a cikin ƙasar ta Libya. Domin a yanzu haka duk wanda yake bibiyar al'amuran da suke faruwa zai tabbatar da cewa tabbas mutane da yawa suna cikin wani hali a cikin ƙasar ta Libya, kamar yadda wasu da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar sun fito suna cewa mutanen ƙasar Libya ba sa kyautawa mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar, sakamakon yadda a kodayaushe suke ƙyamatar su, haka zalika kuma suke koro su daga cikin ƙasar tasu, bayan kuma neman abinci suka je yi domin su rufa wa kansu asiri. Hakan ne sa a yanzu haka wasu da yawa suke kira ga shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, akan ya kawo ɗauki akan wannan al'amari da yake faruwa a halin yanzu, domin ba ƙaramin al'amari ba ne ba mutane suke ciki a cikin ƙasar ta Libya. Domin mutane da yawa suna tafiya cikin ƙasar Libya ne ba don komai ba illa su je su yi sana'a, su samu abin da za su saka aljihu kuma su aiko gida a yi abubuwa. Kamar yadda a yanzu haka kuma labari yake ta yawo a kafofin sada zumunta akan suna wani hali a cikin ƙasar ta Libya. A yanzu haka ga cikakken bayani, ka tsaya ka saurara ka ji gaskiyar magana akan abin da yake faruwa da mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin a cikin ƙasar ta Libya. Amma mai sauraro, muna ƙara tuna maka dai, da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana, ina nema ku yi min partagen bidiyon nan, ku yi like ɗin bidiyon nan har ya je ga ‘yan uwana mazamna Libya. ‘Yan uwana mazamna Libya, ina neman na farko Allah Ubangiji ya ƙara muku courage. ‘Yan uwana mazamna Libya, na san ku mazaje. Sannan akwai wani kucece da muke ji ya faru a nan da kwana 4 hakan gar suka wuce. Aka ce wani jirgi ya taso daga Libya, hukumomin Nijar sun hana mu wannan jirgin sauka a Nijar. To maganar ba haka take ba. Mun yi dogon bincike akan wannan maganar, ba haka take ba. Abinda magana take, jirgi wanda ya taso daga Libya, Libya ta ba da matricule jirgin da zai zakkuwa a Nijar, zai kawo passager. Aka samu wata matsala can Libya, sai suka canza wannan jirgin, suka sa wani jirgi ƙarami. To matricule da suka ba da na jirgin da zai sauka, sun ba da matricule, sun ba da numéro, komi da komi na jirgin da zai sauka. Nijar ta zo ta ga wannan jirgin da aka ba da matricule shi ba shi ba ne zai sauka a Nijar. To a halin da muke ciki yanzu, ƙasashen mu suna neman tsaro. A halin da muke cikin, ƙasashen mu suna son duk abin da za a iya tsaya a tantance. Hukumomin Nijar suka ce to wannan jirgin bai kamata ya sauka a Nijar ba, tunda ba shi ake ba mu ba, ba shi ne aka ba da matricule ɗin shi. Kuma kun sani komi yana da étape étape ne. Waɗanda ke sauke jirgi da waɗanda komi da komi akwai abin tsare na abin yake.
Yanzu alal misali ka zo kai numéron da ka iske R3, an ce ƙarfe kaza jirgi kaza zai sauka. Kai kuma yayi da ka sauka aiki, wanda ya zo baya gare ka ya hau aiki, ga lambar da ka isko an ce shine zai sauka a wannan heure kaza. Kaga wani zai sauka wanda ba wannan jirgin ba a wannan heure kin, kaga ba za ka yarda a wannan jirgin ya sauka ba. Ba inda ka yi ɗauki wannan responsibility, abin da ya faru kai ne. Kenan komi mu sani yana da mataka ne, komi yana da kowane abu ka gani a tsarance na yake zuwa. Kuma ƙasashenmu suna neman tsaro wanda yake shine ingantacce. Yau idan Allah ya tsare Nijar suka sauke jirgin nan, wani abu ya faru, sai a ce me yasa suka yi haka? Ba su yi aikin su ba. Kenan kowane yana bisa ga nashi aiki. Ita Nijar da ta hana ma wannan jirgin sabka ta yi aikin ta. Amma har da haka muna nema ga gwamnatocin Nijar, idan ya zan wannan rashin sabkar jirgin zai kawo 'yan Nijar waɗanda suka yanki wannan tiken jirgin matsala, zai kawo musu hasarar tukonsu, muna nema ga gwamnatin Nijar abin da ta yi ƙarfi na ta ɗauki wannan, ko kuma ita gwamnatin Nijar da kanta ta iza jirgi ya ɗauko wa'annan bayan Allah, kar ta yi kasu yi hasarar tukonsu. Mun sani yau duk wanda ya hita daga cikin ƙasar shi ya je shekara 1, shekara 2, shekara 3 yana neman kuɗi, ya taso zai zakkuwa gida ne, matsala ta samu, abin da aka ce an dawo koma da shi, ba zai taɓa jin daɗi ba a cikin rayuwar shi. Kowa ya san da wannan. Kuma mun sani ƴan ƙasashen Libya, ƴan Nijar daga cikin wanda ke mazauna Libya, yau idan aka ce ana a cikin économie kin Nijar, mun sani akwai ƴan ƙasashen waje, akwai nasu matsayi daga cikin économie kin kowace ƙasa. 'Yan ƙasashen waje waɗanda ke biɗuwa suna aikowa, za a hidda nasu matsayi a cikin économie kin ƙasa. An san su ma suna da babban kaso a cikin économie kin ƙasa. Kenan don haka muna nema ga gwamnatin Nijar ita addaidai da ɗaukar wannan hasara, ko da Allah ya sa ba a samu shirin jituwa ba tsakanin su da 'yan kamishin, ko kuma tsakanin su da masu jirgi suka nuna cewa za su hasara wa'annan kuɗi. Tunda kun san yadda ake kamishin na Libya, kun san yadda ake yi, ƴan kamisho na farauta ne, kowa da shin baki irin nashi farauta ta ke yi a ciki. Abu ne wanda yake sai sa'a ne a samu na gaskiya daga cikinsu. To don haka muna kira ga wa'annan hukumomi na Nijar, in Allah Ubangiji ya sa haka za ta iya faruwa, su ne a su yi hasara, ba wa'annan 'yan ƙasa za su yi hasara ba. Abin da gwamnati uwa kowa ce. Kuma mun gani a ƙasa akwai shekarar da 'yan Libya ta aiko jirgi ɗaukar mutum uku 'yan Libi, da aka samu wani rashin jituwa tsakanin su da hukumomin Nijar nan cikin Nijar. Gwamnatin Libi ta aiko jirgi ɗaukar wa'annan mutum uku ɗin. To mu ma mun imani da cewa gwamnatin mu za ta iya ɗaukar nauyin wa'annan tukun, ko da Allah ya sa 'yan ƙasar mu za su hasara wa'annan kuɗin. Gwamnati za ta iya ɗaukar wannan hasarar saboda ta kare wa'annan 'yan ƙasa daga wannan hasarar. Gwamnati kowa ce. Da haka mutane, idan muka ji labaru sun faru, to mu tsaya mu yi bincike, mu yi dogon nazari. Libi ita ce ta yi erreur, ba Nijar ba. Wannan erreur kin ya taso daga Libya ne, ba daga Nijar ba. Don haka idan aka ji labari ya taso, to a tsaya a dogon bincike. Kada mu yi zargin hukumominmu da abin da ba su aikata ba. In muka yi haka nan ba mu masu adalci ba. Kenan ya kamata da magana ta hito, kada mutum ya katsalandan aka. Kun sani akwai makiya waɗanda abubuwan irin waɗannan abubuwan kawai suke so a ce gwamnatin Nijar ta yi, su hito su kama yaɗawa. To mun san da su, kuma mun san da abin da suke nihi, suna neman cimma wani guri nasu ne. To Allah Ubangiji ta Allah ba tasu ba. Mun sani hukumominmu na Nijar suna yi yan daidai da yanda doka take aikatawa, kuma duk abin da za su yi, insha Allah za su yi dogon tunani akan wannan abin. Da haka ƴan uwa, ina muku fata alheri, kuma ina neman wannan bidiyon a ce yayi yawo har ya je ga wayannan maƙiyan ƙasa da masu son su kulla wannan shirin, su jiya ba erreur kin Nijar ba ne, erreur kin na Libya ne.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan lamari ya kasance a halin yanzu, domin wasu da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu akan irin yadda suke gani ya kamata a ce a yanzu haka shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani ya fito ya magana, haka zalika kuma ya ɗauki mataki akan irin abubuwan da ake wa mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin a cikin ƙasar ta Libya. Domin a yanzu haka duk wanda yake zaune a cikin ƙasar Libya mazaunin ƙasar Jamhuriyar Nijar, to tabbas yana fitowa ya bayyana irin cutar da su da ake a cikin ƙasar ta Libya. Har ta kai ta kawo sun fara fitowa suna kira ga shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, akan a kawo musu ɗauki a cikin ƙasar ta Libya. Duba da irin yadda mai sauraro kasancewa a yanzu haka wasu daga cikin 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba sa so su zauna a cikin ƙasar ta Nijar su nemi kuɗaɗe, sun fito su fita wata ƙasa, musamman wasu daga cikin 'yan ƙasar Nijar ɗin suna haurowa cikin ƙasar Najeriya kuma su nemi abinci.
Haka zalika su nemi kuɗi su ringa turawa cikin ƙasar Nijar ɗin zuwa ga 'yan uwansu. Haka zalika su ma mutanen ƙasar Najeriya da dama suna shiga cikin ƙasar Nijar ɗin su nemi kuɗi su turo gida, haka zalika kuma su yi abubuwan buƙatun gabansu. Kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa kuma daga cikin 'yan ƙasar Nijar ɗin suna shiga cikin ƙasar Libya domin su nemi kuɗi su yi buƙatun gabansu. Su ma fa mutanen ƙasar Najeriya har cikin ƙasar Libya suna shiga su yi buƙatun gabansu domin su nemi sana'a. Amma kuma a halin yanzu mutane da yawa suna bayyana irin cin mutuncin da ake wa 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar a cikin ƙasar ta Libya. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni? Domin mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu akan irin yadda suke gani ya kamata a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki akan wannan al'amari, domin kuwa ba ƙaramin abu ba ne ba, babba ne, wasu ne suke ɗaukan sa ƙaramin abu. Muna fata Allah ya kawo mana maganin waɗannan al'amura da suke damun mu a ƙasashen nan namu gaba ɗaya. Amin summa amin. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.